Amma duka babu wannan. Idan za mu ringa yanke hukunci ma ɗan dambe ba mu san menene ya ba, ko kuma wata ƙungiya kawai da zaran ɗan dambe ya je ya yi wani abu ba za ta kira abokan sana'anta ba, kawai sai kenan sai ta yanke hukunci kuma ta ce ɗan damben nan in yayi dambe a gidanka kaza. A'a, gidan dambe fa ba da kuɗinka nake yi ba, da kuɗi na nake yi, kuma baka san ya ne na fara.
Yanzu yanzu saƙon rasuwar Autan Baga ya iso mu a nan da garin Maraban Nyanya, inda gashi Idris Ɓamɓarewa zai tafi da tawagarsa domin yin ta'aziyya a Tafa, inda shi Autan Baga Allah ya masa rasuwa, ake mota ta buge shi. To gashi kamar yadda kuke gani dai ga 'yan dambe, tawagar Ɓamɓarewa, su ɗan Yalo, su Alita Muneto, tawagar Ɓamɓarewa dai gaba ɗaya ga ta za su je gaisuwar wannan ta'aziyya na Autan Bagaye. Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Ku biyo mu domin ƙarasawa garin Tafa domin kallon yadda wannan ta'aziyya ta kasance. Da kuka gani dai jiya a yanar gizo, zamu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuka sani ko kuma kuka gani jiya, Allah subhanahu wataala ya karɓi ran Autan Bagaye, ɗan dambe wanda ya buga damba a ɓangaren Jamus. To yanzu dai ba za mu ce ɓangare ba, tun da dai Allah subhanahu wataala ya masa rasuwa. Ga mu tare da ɗaya daga cikin manyan masu gidajensa, Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, Autan Bagaye Allah ya masa rasuwa, kuma kowa ya san ka da shi, kana daga cikin manyan masu gidajensa. Ya kaji da kaji wannan saƙon wannan rasuwa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abinda zan fara cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya mun haɗu da wato jarabta irin na Ubangiji, wanda aka kira mu bayan sallan Juma'a da cewa Autan Bagaya ya fito masallacin Juma'a zai sallaka titi, mota ta buge shi, Allah ya ɗauki rayuwar shi. Allah ka kawo mana ƙarshe mai kyau. Kuma inda muka gode Allah, alhamdulillahi, Autan Bagaya ya yi ƙarshe mai kyau, wanda ƙarshen rabuwanmu da shi shine ranar Litinin, wato ranar Monday kenan, rabuwana da shi a nan gidan dambe na da ke Maraba, wanda ya mana sallama akan cewa ya koma Tafa, wanda ba zan iya mantuwa ba. Duk wata ƙungiya da za ta ce ta san Autan Bagaye, ni ne zan ce farko, wanda muna tare da Autan Bagaye sama da shekara 20, tun yana yaro muke tare da shi, har kuma Allah ya sa shi ya cika a jiya. Ta'aziyya da nake yi, Allah ya kawo mai sassauci cikin kabarin shi, Allah kuma ya sa ya cika da imani. Sannan kuma ya mai muna mai zaton kyakkyawan ƙarshe, saboda ranar Juma'a ce, babbar rana ce Allah ya ɗauki rayuwar shi, kuma Juma'a, sallan Juma'a ya fito ya Allah ya ɗauki rayuwarsa. Kaga muna mai manufa mai kyau wurin Ubangiji. Ina kira ga 'yan damben arewa da kudu da Gurmaɗa, ina musu ta'aziyya da supportan dambe da masoya dambe na Najeriya gaba ɗaya, da iyayensa da 'yan uwan shi. Kafin nan mu tashi, in Allah ya so yadda, za mu je jihar Katsina mu je mu yi ta'aziyya ma iyayensa. A alal keke hakika, sai dai in ce cewa in dai ba ma'aifin Autan Bagaye ba, babu wanda wannan mutuwa ta taba shi fiye da ni, saboda Autan Bagaye ba abin da zan ce sai dai in ce mai Allah ya ji kansa, saboda mun yi zama ta mutunci tun da muke tare da shi. Ko yaro zai gaya min wata magana marar daɗi, ina ganin Autan Bagaye da kama gaya min magana gara shi ka gaya mai, kuma da ka ɓata mishi rai, ai da ka ɓata min rai ko ka faɗi wata magana a matsayin ka na ɗan dambe wanda zai ɓata min rai, gara ka gaya mishi. Saboda haka muna mai addu'a, Allah ji kan shi, Allah ji kan musulmi. Sannan kuma iyalansa da ya bari, Allah ya ƙara masa juriyar haƙuri. Kuma ya rasu ya bar matan shi da tsohon ciki, Allah ya sa ta sauke lafiya. Kuma duk wani abubuwa da ya kamata mu ɗin nan a matsayin mu na ƙungiyoyin dambe za mu saya mu duba mu kyautata, in Allah ya so yadda kuma za mu yi, saboda zaman da muka yi da shi na mutunci da sauransa. Sannan Autan Bagaya mutum ne wanda ya san mutuncin na gaba da shi, wanda ba zan iya mantuwa ba soyayyan da Auta yake wa Mamman ya sa duk wani mutumin da ke Maraba yana son Mamman, kuma duk wani mai kallon dambe a nan Maraba yana son Mamman, saboda abin da Autan Bagaya yake gwadawa, soyayya da yake gwadawa Mamman. Kuma duk waɗansu iyalan Mamman muna musu ta'aziyya na wannan rasuwa. Kuma Auta bai rena na gaba da shi, kuma Allah ya sa duk sauran 'yan dambe su yi koyi da abin da yake yi, saboda ita rayuwar nan ba komai ba ne ba, in kai ne yau, gobe ba kai ba ne.
Ɓamɓarewa, jiya da Allah bayan ka ji saƙon rasuwar shi marigayi Autan Bagaye, an ga kayi bamba, wato homa guda Da kai da jama'arka daga nan ka tafi Tafa, inda aka ce Allah ya washi Autan Bagaya rasuwa, inda yake da zama a yanzu. Kun samu karasawa?
Mun tashi mun ɗauki motoci, mun ɗauki babban mota bamba kenan. Mun tafi da 'yan dambe sun kai kusan mutum 25. Muna zuwa daidai aka kira mu daga diye diye, aka ce mana cewa an riga an wuce da shi. To sai muka ga bai da wayansu 'yan uwa a Tafa, a dama abokai ne yake tare da su. Sai na ce to mu juya. Da muka je muka juya daga nan Zuba, muka juyo da mota, muka fitar da kwa, muka dawo gida. To amma muna nan, in Allah ya so yadda za mu yi shirye-shiryen zuwa Katsinan, mu je mu yi ta'aziyya masu iyayen shi, saboda nan Tafa da yake zama tare da abokan shi yake, kuma su wannan abokan da yake tare da su, su ne suka ɗauke shi a mota, suka ɗauki gawa ɗin suka tafi da shi Katsina saboda jana'idansa, saboda iyayen sun ce a kai shi. To amma da an ce za a yi jana'idan shi a Tafan ne, to da mu za a yi. To amma Allah bai yi ba, da mu za a yi. Saboda haka ina kira ga masoya kallon dambe da masoya shi Autan Bagaya da iyayensa, ina musu ta'aziyya.
Wanne kusan za mu ita kai kana da ɗaya daga cikin wanda suka fi sanin Autan Bagaye. Wanne kaɗan kyawawan halin Autan Bagaye za ka faɗa a yanzu domin 'yan dambe na yanzu su koyi da irin wannan hali?
A gaskiyar magana, hali irin na wannan bawan Allah, babban hali mai kyau shine bai yarda sallah ta wuce shi. Sannan shaida na biyu, bai raina na gaba da shi. Autan Baga idan ya san cewa ka girme shi kuma ko kai mai gidan shi ne, ko gaishe ka zai yi a sugune zai gaishe ka, dai suguna har kasa ya gaishe ka, ya daraja ka. To wannan halayen shi kenan. Sannan ni ina fahari duk wani abin da zai faru da shi, duk in ya gwargwado, duk wani abin da zai faru a ce ko wani kame ne ko menene, ni ba taɓa barin Autan Baga ya kwana ko ɗaya ko biyu ba, saboda na san mutum ne wanda shi bai yadda. Kuma yau idan wani abu zai taɓa ɗan damben Jamus, kai ba ɗan damben Jamus ba, ɗan damben Kudu, Arewa ko Gurmaɗa, ko da za su yi dambe ne da kai an jima a tashi a ce wani ya zo zai yi rigima da kai, Autan Bagaya ba zai yadda ba, sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Mutum ne jajirtacce kuma ya san darajar sana'ar shi. Duk lokacin da aka ce lalle ga lokaci da ya kamata ɗan dambe ya tuɓe, zai je tuɓe, ba sai ka mishi magana ba. A gaskiya inda 'yan dambe za su yi koyi da Autan Bagaye, da dambe ya ci gaba yadda ba a tsammani. Saboda haka wannan bawan Allah babu abin da za mu ce sai dai mu ce san barka, sai kuma dai mu ce kuma Allah ya ji kansa. Kuma za mu ci gaba da mai addu'o'i, za mu ci gaba da mai addu'o'i. Amma dai mun yi babban rashi, mun yi babban babban rashi sosai, saboda babban bango ne a damben mu ma na Maraba. Muna fariya da Autan Bagaya, ko da ya bar dambe yana mana abubuwa iya gwargwado na ci gaban wannan damben. Saboda kaga ko wannan Lahadin ya zo, duk waɗansu abubuwa tun ranar Asabar yana garin nan, aka yi damben Lahadi, Juma'a aka yi damben Lahadi, Monday kafin ya koma Tafa.
Kusan za mu iya cewa kana da ɗaya daga cikin waɗanda idan ɗan dambe wani abu ya same shi, ko ciwo ko tsufa ko wani abin da ya kamata, kake taimaka masa wajen yi masa biki. Akwai wani shiri da kuke yi, musamman dukan ku ƙungiyoyi, wajen ku ga kun taimakawa iyalan shi wannan marigayi?
Eh, to gaskiya magana, ni bai yi magana da sauran kungiyoyi ba, amma ko da waɗansu kungiyoyi ba su yi ba, ni dai zan yi fahari da kaina. In Allah da akwai abin da za mu shirya, wanda kuma in Allah ya so da za mu shirya mai gagarumin biki wanda za mu tallafa masu iyalansa lokacin da matan ta aihu, ko da rago ne da sauransu, a je a saya a yi wani abu, don mu ba za mu taɓa mantawa da shi ba, saboda duk wani mutumin da kuka yi zaman lafiya da shi bai kamata ka manta da shi ba. Kamar magana da kake faɗa, Aliyu Muhammad, a kungiyoyinmu na harkan dambe da ka gani nan gaba ɗaya, har yanzu ba a zanna aka ce kowa ga matsayin shi ba, kowa kuma ga abin da yake faruwa. Kaga kaman abin da yake faruwa akan Bahagon Mai Takwasara, wanda shekaran jiya Ali Zuma ya fito ya yi hukunci a kai. Mu kawai mun gani ne a YouTube cewa Bahagon Mai Takwasara ya zagi wani supporter na Gurmaɗa, ga hukunci, ba a gaya mana ga abin da ya haɗa su, ga kuma laifin da ya yi, ga sauransu ba. Ni ina kira ga kungiyoyi, idan wani abu ya faru sai a kira ne, a kira ne, a kira ne, eh, wani ga abin da wani ya, ga abin da wani ya yi, to amma ga hukuncin da ya kamata a mishi. Yana da kyau haka. Amma yanzu wannan ƙungiyar ta yanke hukunci, wancan ta yanke hukunci, kaga kamar irin wa'annan hukunci, to wani ƙungiyar bai san da wannan ba, don ya ce bai yadda ba, kaga ba wani abu ba ne ba. Kuma a yanda muke ji an ce kuɗi ne ya karɓa na Anas daga birnin Kebbi zai je Sokoto, bai je ba, abin ya haɗa su da rigima da wannan supporter din. To in dai haka ne, kaga ai mun dakatar da an dakatar da Bahagon 'yan sanda, wanda ni na ce ban yadda ba.
Lokacin na turje, kuma aka zo aka zanna aka ce min gashi gashi, na gane kuskure na, na je na samu kungiyoyi na ba su haƙuri, muka sasanta. To amma daga baya Bahagon 'Yan Sanda ya koma Zaria yana dambe. Shi Anas bai hana ba. Kaga in dai rigima ce ta gidan Anas, bai kamata mu a ce ta shafe mu ba. Saboda mu ya nuna bai tare da mu. Kaga ko duk wanda ya nuna bai tare da kai, wani abu ya je ya shafe shi, to kaga kai bai kamata ma a ce kai ka shiga wannan abun ba. To amma babban magana shine ni na ji cewa an ce ya zagi Alaya ya Kashi Ankari.
Ba Alhaji ya Kashe Ankari ya zaga ba, wani supporter ne a Sokoto.
To muna son mu samu evidence, mu samu zagi, wani irin zagi ya mishi, kuma menene hujjan zagi da ya mai. Ba zai yiwu ba a ce mu ƙungiya dan dambe ba zai zage mu ba kuma mu mun cuta mata, ko kuma supporter ya ce dan dambe ba zai zage shi ba bayan kuma supporter ya cuti dan dambe. Amma ya gaya mana zagin akan menene. Idan laifin supporter ne, sai mu ce laifin supporter ne. Idan kuma laifin ƙungiya ne, sai mu ce laifin ƙungiya ne. Amma a daina zuwa a yanke ma dan dambe hukunci. Yanzu akwai abubuwan da fa suke faruwa a Najeriya gaba ɗaya, wanda damben nan mu muna ƙoƙarin mu nuna kaman ka kama kifi ne, sai ka kama shi ta wutsiya, kaga yana iya fita saboda sansin da yake da shi. Muna ƙoƙarin damben na ya haɓaka, amma mu har yanzu mu zanna da supporter nan mu fahimci juna, abin ya gagara. Supporter kuma su kira kungiyoyi mu a zanna, abin ya gagara. To wannan abin ba zai ringa tafiya fa tafiyan hawainiya.
Kon gaba kon baya.
Kon gaba kon baya. Ni na yi magana wani lokaci, na ce kaman sai Alhaji Yahaya Kashi Ankari, su Aminu Mai Anguwa, si Saraki Soja, su Haruna Ɗan Gwari, su Baba na Ɗan Kuzo, su Alhaji Babangida Katikan Ma Balwa, duka a haɗu mu zamanto sun siya maɗaurin ki ɗaya, a zanna a tambaya ƙungiya menene matsalan ku, mu gaya musu matsalolinmu, mu haɗa kai da su, mu zamanto sun siya maɗaurin ki ɗaya. To yaya za a yi damben nan ya ci gaba? Ko ba gaba? Mu sai mu kawo musu hujjojinsu, hujjojinmu, su ma su kawo mana hujjojinsu, sai mu haɗa kanmu kuma mu duba menene ya kamata a yi. Amma duka babu wannan. Idan za mu ringa yanke hukunci ma ɗan dambe ba mu san menene ya ba, ko kuma wata ƙungiya kawai da zaran ɗan dambe ya je ya yi wani abu ba za ta kira abokan sana'anta ba, kawai sai kenan sai ta yanke hukunci kuma ta ce ɗan damben nan in yayi dambe a gidanka kaza. A'a, gidan dambe fa ba da kuɗinka nake yi ba, da kuɗi na nake yi. Kuma baka san ya na fara ba. Bai kamata ka yanke min hukunci akan wai ɗan dambe kaza in yayi dambe gidana abu kaza za ka min ba.
Misali, wannan doka da kuka ji Ali Zuma ya fitar cewa ya dakatar da Bahagon Mai Takwasara daga dambe a kowane gida a gidajen damben Najeriya, bai sanar da ku ba ne, ko kuma dai haka kuma kuka tsinci wannan talla, wannan magana?
Sintan shi muka yi.
Bai sanar da ku ba?
Bai sanar da mu ba. Kuma idan ya sanar Bai sanar da mu ba.
A matsayin ku na kungiyoyi?
Kuma in yayi haka mu bai mana adalci ba.
Shi shugaban Gurma da tattauna da ne da shi da safe ya ce sun ba da sako a gaya wa kungiyoyi.
To ni dai ina ganin ba su ɗauke ni ƙungiya ba. In ma sun gaya wa saura, ban san ko sun gaya wa Tambuwal ko kuma Ɗan Liti ba, amma ni dai ba a gaya min ba. Kuma kaga yau da sun gaya mini, ni ma zan fito, saboda duk abin da ya shafi dan uwana ya shafe ni saboda wata rana. Amma duk abin da aka yi fa ba a gaya min ba fa, ni ba ni ɗaukar shi.
Wannan abu lokacin da ya faru akan Bahagon 'Yan Sanda, kun ɗauki mataki wanda kuma matakin gaskiya ya tasiri, amma an ga Anas ya karya wannan dokoki naku, inda shi bai ɗauki wannan dokoki naku a doka taku a matsayin doka ba, ya je ya ci gaba da barin Bahagon 'Yan Sanda a dambe. To sai ga wannan abu ya same shi, sai kuka ji an fidda wannan doka, kuma ba ku goya masa baya ba kenan?
Eh, shi ma Anas din ai idan aka duba kuma sai a gane cewa bai laifi ba, saboda a lokacin ba a neme shi da maganan ba. Shi ma Anas sai a mai uzuri cewa lokacin da aka yi hukunci ma Bahagon 'Yan Sanda an gaya mishi. Idan ya ce eh an gaya mishi, shi bai yadda ba ne ba, to kaga shi yayi laifi. Amma duk mutumin da aka yi hukunci ma wani dan dambe ba a gaya mishi ba a matsayin shi na ƙungiya, ko da ƙaramin ƙungiya ne shi, ya kamata a gaya mai don a fita hakkin shi. Amma an ba a gaya mutum ba, gaskiya ba a mai adalci ba. Saboda haka ni ina kira ga kungiyoyi, idan za a haɗa kai a fito a haɗa kai. Amma har yanzu ba a fara ba. Ba a fara ba.
Amma to ya kuka ji wannan hukunci
Kuma kar ƙungiya ya je ya kama hanya ya zanna gidan shi kawai ya ɗauki masayi ya ɗora wa kanshi, saboda akwai matsayin banza. Matsayin banza shine kana zanne tuntuni kawai ka ce wai kai ne wane ne, kai shugaban waye waye waye. Maganan banza ne wannan. A saya a yi zaɓe, ko kuma a tara 'yan damben su yi zaɓe su ce wane shine shugaba a kungiyoyi. Amma ba wai ka zanna kai kaɗai ka creating kai ne wannan kaza kaza kaza. Wannan ni duk bai yarda da wannan ba. Ko ka ce kai president ne, ko kai waye waye, waye naɗa ka, ko waye ya zaɓe ka?
Ko baka ba ne ba? In aka zo aka ce ka nuna shaidan cewa ga matsayin da aka baka, baka isa ka ba da ba. Kuma duk dokar Najeriya tana amfani da evidence, tana amfani da doka, waye ya naɗa ka ko kuma waye ya zaɓe ka.
To yanzu misali za mu iya cewa kenan wannan doka da aka zartawa Bahagon Mai Takwasara cewa an dakatar da shi a damba, kai a gidanka zai iya zuwa ya damba kenan?
A in ya zo gidana ni zai yi dambe, saboda ni ban san da shi ba, saboda ba a gaya min.
Amma idan aka kira ka aka gaya maka ba?
In aka kira ni aka gaya min, zan dakatar da shi, saboda magana ta gaskiya ne, saboda ai wayan da ya zaga din mutane ne wanda kuma muna tare da su. Ko da ban waye shi ɗayan ba, shi ya haya kashan kare amini na ne, kuma zan ce mai gidana ne, tunda yana alheri ma 'yan dambe. Kuma ni ba zan iya mantuwa ma da abin da ya min ba na mutunci na rayuwa. Duk mutumin da ya maka mutunci, kar ka manta da mutuncin da ya maka.
To mun gode, Idris.